Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wanda kuma a yau za mu yi duba ne akan abin da ya shafi a zaɓuka ko tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ake ci gaba da yi a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma jihohi ke kan wato shigowa. A halin yanzu wanda za mu ga kusan ana gab da dawowa domin ci gaba da ƙidayar wannan ƙuri'u a nan wato tsakin taro na duniya da ke nan a Abuja, wanda kuma a shugaban hukumar zaɓe na INEC Professor Mahmud Yakubu yake ci gaba da jagoranta. To kamar yadda muka sani a kullum mukan gayyato baƙi masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban domin tattaunawa da su akan wato a domin faɗakarwa da kuma ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa a wasu lokuta. To a yau a cikin zauren namu kai tsaye muna tare da mamba a majalisar yaƙin neman zaɓe na Bola Ahmed Tinubu na shugaban ƙasa wato a 2023, sannan kuma jigo ne matashin ɗan siyasa a jam'iyyar ta APC wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda za mu yi duba akan wannan maudu'i dai da ake ciki wato a game da ƙidayar sakamakon da ake ci gaba da wato tattarawa a nan Abuja. Injiniya Sa'id Taura, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam.
To na ga kana murmushi. To watakila akwai alamun nasara. To a halin yanzu kusan ɗan takararku na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu yana da kashi 44 cikin 100 na ƙuri'un da aka bayyana, yayin da mai biye masa baya wato babban ɗan takara na adawa wato Atiku Abubakar yake da kashi 33 na ƙuri'un baki ɗaya, yayin da kuma Mr. Peter Obi na jam'iyyar Labour yake da kashi 18, sai kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wanda yake biye da su da kashi wato 7 da wani abu. To kawo yanzu da bayan kuma an kammala wato jihohi 14 inda ake jira ragowar 22 da Abuja. Shin za mu iya cewa a kakaraya bisa ga yadda sakamakon za su iya kila canzawa nan gaba kamar yadda wasu ke zato, ko kuwa dai kana da ƙwarin gwiwa cewa ɗan takararka zai lashe zaɓen?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun gode Allah, wannan zaɓe dai alhamdulillahi a yanda muke ganin alƙalama na wannan zaɓe, kuma mun tabbatar da zaɓe ne sahihi insha Allah. Babu wata karaya da muke da ita tun a karin farko.
Na'am.
Tun sanda muka fito babu wata karaya, saboda nasara tana gare mu, kuma yanda muka bujiro da abubuwa da za mu yi wa al'umma, shi yasa su ma kansu al'umma suka yarda da wannan tafiya.
Eh, eh,
Duk dai da ƙalubale da ake samu, amma Allah ya shiga cikin lamarin, mun samu nasara kuma muna tafiya yadda ya kamata.
na'am. To, wato akwai abubuwan mamaki da suka yi ta faruwa a wannan zaɓe, wanda inda ake zaton wuta a maƙera sai a ganta a masaka a jihohi da dama haka ya faru. Amma mu fara da duba ga jihar Legas wanda ɗan takararku ya fito, inda ma ya yi gwamnan jihar na shekara 8 a jere kuma ya gaza kawo ita wannan jihar, wanda kuma shine kaɗai abin ya faru da shi wato cikin manyan 'yan takara guda huɗu da ake da su, domin Dr. Rabiu Kwankwaso ya kawo jiharsa ta Kano, yayin da shi ma Atiku Abubakar na PDP ya kawo jiharsa ta Adamawa, yayin da Mr. Peter Obi ya kawo jiharsa ta Anambra. Wannan ba gazawa ba ce ga shi gwanin naku ya kasa kawo jiharsa ta Lagos, amma kuma an yi mamaki ba a ga tashin hankali ba a jihar.
To alhamdulillah, ka san abubuwa ita Legas yanki ne wanda 'yancin rani sun yawa a cikin yankin, saboda haka ba abin da ba zai iya faruwa ba. Kuma da yanayin yadda muka taho na ita kanta Muslim Muslim ticket ɗin nan, wasu mutane suna ta sun ba su ɗauki abun kamar yadda sun ɗauke shi da wani ba siyasance suka ɗauke shi ba.
Eh, to, kyamar ba a siyasance suka Na
To yawanci idan ka duba duk wani yanda harshashen ya nuna, duk wani Kirista na
ƙasar wajen Yarbawa.
ɓangaren Yarabawa to zai tunanin cewa bara ya dangwala shi Peter Obi, ba ma inyamuran ba.
Eh. Oh, wato ba ma ƙabilar Igbo ne kawai. Okay, to.
To da inyamuran da wannan tsiraran da aka san, ka duba ƙuri'ar ai zaka ga bata wuce 10,000 ba wadda aka fi shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Eh, haka ne.
To wannan yana nuna ma sahihin zaɓe wanda ba wani almundahana a danne a ce shi jiharsa ce sai ta kawo, kuma babu ma yanda za a kai tunanin akwai wani ƙalubale wajen zaɓen, saboda kayan na'urorin da aka kawo kuma da tantance al'umma da kuma yawan cunkoso da ake samu a polling unit.
Eh.
Wannan Professor Mahmud
Jega, Mahmud Yakubu.
Yakubu muna gode masa kuma muna jinjina masa da tsabtace zaɓe da ya yi na 2023 nan, muna godiya sosai.
To amma akwai manyan ƙalubale da yawa, bari mu fara ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya. Akwai Dino Melaye wanda yake wato shine mai wakiltan ita wannan jam'iyya ta PDP a zauren tattara waɗannan sakamako, ya nuna rashin amincewarsa da ma na jam'iyyar Labour a jiya kenan, wanda daga bisani ma suka fusata suka fice a cikin wannan zauren, inda ma suka yi zargin ita hukumar ta gaza ɗora wannan sakamako a rumbun ta na yanar gizo wanda kowa zai iya gani kafin ma a kai ga bayyana sakamakon. Haka zalika tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo na san ka kalli jawabin da ya yi, kuma ya nuna rashin ingancin wannan zaɓe, ya ce waɗannan mashina na'urori da kake magana na BVAS ɗin ba su taɓuka wani abin kirki ba. Daga ƙarshe ma dai ya yi kira da a soke wannan zaɓe. To ya ka kalli waɗannan ƙalubale tunda a halin yanzu ma duka kusan tun jiya ɗin ba a ci gaba da ƙidayar ba?
Magana guda ɗaya ce, a inda a ce shi Obasanjo za ka gaya masa magana ko ka ɓata masa rai a ce ya ji a cikinsa ɓacin ran nan, to da dawo abu mai kyau. A mutum ne wanda iyalansa ma na gidansa sun zage shi, Yarsa ta zage shi, matarsa.
Subhan.
To kuma ni ko na fito na faɗi wani abu a kansa, ba lalle ba ne ya ji haushin abin.
Ɗansa ma ya zai,
Da a ce yana jin haushi, yana regretting abin da yake faɗa. Wannan mutum ne wanda a lokacin mulkin sojoji aka kama shi, aka tsare shi, baya jin kunya ko yau ya tunanin cewa fito da shi aka yi, mutanen arewa suka wanke shi, aka ba shi takara mulki.
Mulki, eh.
Ya zo kuma a cikin ita kanta siyasar demokaradiyyar duk ya biya da malmala ta, ya lalata ta. In ka duba zaɓe na 2023 a 2003 da aka yi da 2007, wannan shi kansa Umar Musa Yar'adua ya ce kawo ni aka yi, amma ba a yi sahihin zaɓe ba, amma insha Allah za mu gyara.
Eh. Eh, ya faɗa.
To duk irin wannan abin duk aikinsa ne. So idan muka ci gaba da maganarsa, da mutumin da za a yi magana da shi ya gane cewa an yi magana da shi ya gyara, to babu magana gyara a gurin.
Kana nufin ba ku ɗauke shi da muhimmanci ba kenan, tsohon shugaban ƙasa ne wanda aka ce duniya tana kallonsa.
Ba mu ɗauke shi. Ka san Bahaushe aka ce akwai shekaru kala-kala, akwai shekarun jaki, akwai shekarun kare, akwai shekarun biri. To muna ganin shi yana cikin wannan shekarun na biri na komai zai iya lalatawa, ya magana ce lalata kasto.
To. To. To.
Amma dole muna jawo hankalin ita law enforcement agents su shiga cikin wannan magana, a gaya masa gwamnati ba guri ba ne na wasa. Kuma irin wannan maganganun da yake yi zai iya kawo ƙalubale da tada fitinu a wannan ƙasa tamu.
To. Mm.
To wannan shine.
Mm.
Kuma maganar sahihin zaɓe, tun da muke mu muka taso tun 1999, ba mu ga inda aka yi tsabtataccen zaɓe ba wanda aka rage al'umma a polling unit, sannan aka hassasa wani abu da mutane ba su gane ba na cewa polling unit ɗinka yana kare mu, sai a ce za ka tafi daidai ka je ka yi, ko kuma a ce ka tafi Nyanya.
Mm. Mm.
A'a, wannan lokaci shi professor ya matso kowa kusa da gidansa, duk fitinar da za ka tayar a gidanka ne.
Aka matso wa mutane da.
Sannan polling unit ɗin ma idan ka duba, in BVAS ta capturing ɗinka, za a duba akwai wani abu da suke cewa controller queue.
To.
Wani mutum daban ne zai zo ya same ka ya ce muga katinka na zaɓe, ka nuna masa, ya ce eh, ka kai 340 ko 500, ka fita daga wannan box ɗin.
Mm.
An fito da wani ballot box wanda an rage yawan ƙuri'ar da suke shiga cikin wannan.
To. To.
To wannan abun alfahari ne wanda ba cunkoso, ba tashin hankali in ta capturing ka. Kuma magana saba da suke magana, wannan injiniya da kaji ana cewa ni electronics and telecommunication engineer ne.
Eh. To.
Menene saba? Garbage in, garbage out. Wannan uploading din da ake, sai da aka yi hacking din ita kanta saba ta INEC 172, 172 a cikin awa 72, kuma a cikin kwana 3 suna hacking ɗinta, kuma internationally da kuma locally mutanen Najeriya.
To. Sau 172 a cikin kwana 3 kenan.
So wannan abu INEC
To. Ba tabbas ne da shi ba kenan kake so ka ce idan na fahimce.
tabbas ba abin da ya wuce ka kawo mun hard copy.
To.
Yanzu ma maganar da muke ko da kuɗin nan, abin da ya kawo fitina rashin hard copy.
Eh, lallai kuwa.
Inda da hard copy ba za mu je online ba.
Mutanen na da kuɗi a asusun bankin su amma ba su da.
Yawwa, yawwa, to ba su da. To amma yau an ce ma mutum zai zo ya yi tada rigima wai shi sai ka yi uploading ɗin kayanka a saba. Na menene? Akwai plan A, akwai plan B, akwai plan C. Plan A da aka tashi za a yi, dole wata Iliya zai iya failing na gashi an kama 172 hackers attempt in 72 hours. To me kuma ake so a yi? Aka canja, aka ce a kawo hard copy from polling unit to what, to local government, to state, sannan a kawo shi Abuja. Duk waɗannan abubuwan ba su ishe ka ba sai ka tada wata fitina ta tashin hankali. Mun ga Oribebe ma ya zo ya tafi, abin da ya ma shi ba zai iya ba. Dino Melaye, ya kake irin wannan abin?
Kai baka goyi bayan abin da Dino ya yi ba saboda ai ya nuna rashin jin daɗinsa ne, kuma dokar ƙasa ta ba wa kowane ɗan Najeriya damar ya faɗi albarkacin bakinsa.
Ai ba daɗi in ka girma ka girma. E, dokar ƙasa ta INEC da ta bayar, idan ka duba a section 20, 61 subsection 4, ya ba da damar cewa ka zauna ka ji result, bai maka daɗi ba, je ka tribunal court.
To, bata ce ka yi hayaniya.
Ba wata hayaniya da ta ce peaceful election, kuma we have mun ga wannan credible peaceful election, free and fair, mun gan shi. Kuma muna jinjina shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ɗan rage mana mu ma kashe kuɗinmu da muke yi. Mu ma mun dan yanzu kaga asusu na dan tara dan wani abu da ya kamata a ce ana amfani da shi, wai ko dan guzuri haka, abokanan arziki ka ce to baka da kuɗin mota, a kowa ya haƙura.
Eh, to an ce wannan abu ya haddasa rowa wai, to amma wataƙila za mu zo kan wannan misali. Shi Obasanjo, kana a zatanka me ya yi la'akari da su wajen fito da wannan matsaya, tun da kai yanzu ka ce sahihin zaɓe ne da hatta shi ma bai taɓa gudanar da zaɓe har sau biyu da ya yi ba irin wannan. Me yasa a tunaninka ya fito ya yi irin wannan?
E, shi Obasanjo idan ka kalle shi da kyakkyawan basira, mutum ne wanda Me yasa ba ni ne wannan abin ba?
To.
Wani ne zai zo yayi. Shi a kullum abin da yake kalubalantar Muhammadu Buhari, ya fi ni iyawa.
Eh.
Me yasa? Ya fi ni iyawa, ya fi ni goge, ya fi ni sanin ya kamata, ya fi ni daraja a idan mutane, kuma aka fi yadda da shi. Ni me yasa ban yi haka ba? To duk wannan fitina ce yake so ya haddasa, saboda shi yadda Allah ya halicce shi akwai wannan fitina a cikin zuciyarsa. Saboda wannan akwai hukunci na cewa ga abin da ya aikata aka kama shi aka kulle, wanda treason ne, cin amana ƙasa ne. To amma shi cin amana ƙasa ba sai ka ɗauko bindiga ba, da baki ma za ka iya kaifa shi ka rinka jefa waɗannan ƙananan maganganun. To wannan ƙananan maganganun dattijo ne shi, dattijo ne shi ya ja girmansa.
Mm.
Amma ina maimaita ma cewa da za a gaya masa magana mai ciwo ya ji ta ya ce ya daina, to da ya yi daidai. Amma Obasanjo za ka kwana 10 kana gaya masa baƙaƙen maganganu ba zai taɓa damuwa ba. To me amfani wannan?
To sannan watakila kuma dalili na biyu kila yana da ɗan takara a cikin waɗannan.
To ɗan takarar nasa ma da yake da shi na Labour da ya fito ya magana, polling unit ɗinsa in ka je kai bincike ga baki ɗaya PDP ce ta ci, ba ma Labour Party.
Eh, eh,
Shi masoyin ɗan takarar shi da ya ce yana da soyayya da wannan ɗan takarar, ba inda ma aka dangwala ɗan takarar.
eh, eh,
Da ya kamata a ce an samu ƙuri'a ko ga guda ɗaya ce, to sai a tabbatar da cewa Obasanjo ya dangwala masa.
eh,
To baka dangwala ba, kai ba a zuciyarka kawai ka haddasa fitina, ka tada wa mutane hankali, ka zo kawai ka koma gida ka kwanta.
to, eh, mm. Kuna ta lissafin mutanen da suka faɗi a mazaɓunsu ko a jihohinsu waɗanda kuke kafa hujja da cewa in maguɗi aka yi da ba su dawo ba, kamar
To yanzu kaga misali idan ka ɗauka su da suke ta magana cewa an yi maguɗi, yaya yaushe Najeriya za a yi zaɓe wanda ya faɗi ya ce ya yadda ya faɗi? Yau ka duba ka gani a jam'iyyar ma shi kansa shugaban jam'iyya a Keffi na Nasarawa senatorial district ɗinsa ya faɗi, Almakura ya faɗi, idan ka tafi Kaduna El Rufa'i ya faɗi, idan ka je Kano za ka Ganduje ɗansa ma kansa ya kasa ceto ɗan nasa, ɗansa ya faɗi.
Sanata Abdullahi Adamu, eh, an kada ɗan takararsa, eh, eh, mm, eh, eh, eh.
To irin waɗannan idan ka dinga duba ga yanzu to yanzu ka duba ita kanta ga baki ɗaya tun da ake siyasa 1999 zuwa a jiya ba a taɓa samun Yobe wai a ce wai PDP ta ci Yobe ba, ɗan jam'iyyar APC ne.
Ga gwamnan Kebbi wanda shine ma shugaban gwamnonin APC. Eh, eh, haka ne. Eh, eh,
Ka je ka duba Gombe, shi kansa ɗan jam'iyyar APC ne, amma duk sun ci a wannan PDP tana ci.
eh, eh, mm,
To me suke so a yi? Waɗannan 'yan manya-manyan jigo 'yan siyasa wanda suka faɗi a senatorial da suka tsaya, DG campaign director na APC Solomon Lalong ya faɗi a senatorial district ɗinsa.
eh, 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 sosai kuwa.
So to me suke so? So suke a ce shi kawai ga sunan, ai ba zai yi ba, process ne. Mutanen sun nuna suna son jam'iyyar APC duk da an kawo abubuwa na kabilanci da na bangaranci. To amma wannan ba shi ba ne din. Amma dai an nuna cewa ga cancanta da dacewa da sanin makamar aiki tana gurin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
To amma watakila kafin mu ci gaba da abin nan, masu kallon mu da fatan kuna biye da mu a cikin wannan tattaunawa, kuma daga yanzu zuwa kowane lokaci za mu iya sada ku da wato babbar wato tashar mu ta inda muke kawo waɗannan abubuwan da ke faruwa a cibiyar tattara sakamako da ke nan Abuja don ganin wato fa ci gaba da wannan kidaya da ake yi. A halin yanzu dai za mu ci gaba da tattaunawa da bakon namu akan wannan maudu'i kafin mu ɗauke ku zuwa wancan dandali. To a injiniya, kusan za a ce wannan zaɓe ya zo da abubuwa na mamaki kamar yadda kake ta faɗa, da magudi aka yi, watakila da wane ya faɗi, da magudi aka yi, da wane ya faɗi. Wannan ƙorafi da shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi, na ga gwamnatin tarayya ta yi masa martani, amma wannan martani zai iya rage zafin wannan kira da ya yi wanda al'ummar duniya ma sun fara amsawa. Watakila wasu na ganin da ya kamata a ce shugaba Muhammadu Buhari ya yi magana shi da kansa, to ba a ji ta bakinsa ba.
To alhamdulillah, kaga kamar yadda kai maganar ita international communities, a yanzu ma EU da kuma ECOWAS sun riga sun ga cewa an yi sahihin zaɓe a Najeriya, kuma sun ba da credibility na wannan zaɓen. To a kullum sun ce zaɓe ya inganta.
Sun ce ya inganta.
Zaɓe ya inganta kuma ya yi kyau, an yi peaceful election. Yanzu muna jiran sakamako officially INEC ta faɗa, Wanda su collation center na Presidential Campaign Council da suna da situation room ɗinsu, kuma sun riga sun kafa komai, sun tabbatar da kawai ana jira ita INEC ta faɗi nata sannan mu fito mai murna cewa an ci zaɓe. Baya da haka kuma idan ka duba magana shi Obasanjo, Obasanjo mutum ne wanda ya kamata yanzu a killace shi.
Kamar ya?
A killace shi ya samu wani guri, technical advisors su rinka zaunar da shi suna wasa da dariya da shi, kar a rinka ba shi dama. Wasu ne suke amfani da wannan damar su cinno shi su nuna masa ga abin da zai faɗa don a yi amfani da shi. Saboda ya riga ya ƙare ga baki ɗaya, ba shi da wani daraja a idon mutanen Najeriya.
Shi Obasanjo?
Shi Obasanjo a yanzu haka. Saboda duk abin da zai faɗa za a fito a ƙalubalance shi. Yanzu international communities sun nuna masa cewa ga shi nan wannan zaɓe sahihi ne, kuma an yi haka ne saboda shi ɗan Najeriya mutum ne wanda yake son ya ga yana alheri duk inda yake.
Mm. Mm.
Inda a ce ba a janye wannan yawaitar zirga-zirgar kuɗi ba na Najeriya, da shi ne zaka ga international communities yau an tara waccan mota a guri kaza da kuɗi, za a kai kuɗi kaza.
Mm.
Ba wai ita zaɓe a Najeriya ba wai kuɗi ba ne. Inda za a haƙura kamar yadda Muhammadu Buhari ya taimake mu, muna jinjina masa kuma mun ga amfanin abin, duk da an ji ciwon abin, amma amfaninsa ya mana kyau kuma an samu sahihin zaɓe.
Mm. Mm. Mm.
Kuma ko da an samu ƙarancin low turn out na voters, to wannan ya nuna ma cewa wanda suka fito suka yi zaɓen nan waɗannan mutane ne 'yan kishin ƙasa wanda sun yarda da demokaradiyyar.
Mm. Eh. To amma ban katse numfashinka ba, idan kuna magana cewa an yi sahihin zaɓe karɓaɓɓe, har ma kana cewa EU da ECOWAS duka sun karɓa. A lokaci guda kuma ana koka cewa fa jam'iyyar APC ta casa mutane, ta fita, farin jininta ya faɗi, hatta shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari farin jininsa ya sauka, wanda ana ganin tattalin arziki ya taɓarɓare, tsaro ya lalace. Ya aka yi kuke da wannan wato imani na cewa talaka ya kaɗa muku ƙuri'a?
To shi talaka ka san a kullum yakan duba abubuwa wanda su je su dawo, saboda duk abin da ka ga tsanani to yana tare da sauƙinsa.
Mm.
Ni na je gida na yi kaɗa ƙuri'ata, kuma a can da na je a gaskiya tsakanin 'yan kasuwa da wanda suke so su sai wani abu, za ka je POS ne ka biya kuɗi, mai sai da kaya zai ce idan kana son wani abu a nan to ga kuɗin da za a baka, ₦10,000 ka za ta tafi.
Mm. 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 Mm.
Amma wani zunzurutun kuɗi kake so, idan na tara kuɗi zan baka da ɗan wani ɗan interest.
Mm.
To kaga wannan ya easy ɗin, ya rage wani raɗaɗi na zafi na kuɗinka da za ka karɓa.
Ya rage. Mm.
Hakkinka ne duk fa inda yake wannan hakkin naka ne, kuma ka tabbata a zuciyarka kuɗinka ne suna tare da kai, amma kashe su ɗin ne aka ɗan rage ma.
Mm. Eh, eh.
Kuma a wani fannin rowar ta ɗan ƙara jin daɗin abin, sun yi tattali, mun samu tattali.
Mutane sun yi tattali. Eh, haka.
Kuma yanzu ka duba idan ko zaɓen ne su masu hannu da shunin yanzu wasu su fito su gaya ma cewa alhamdulillah, tunda yanzu ka ga Jigawa mu kanmu ƙuri'a nawa ce tsakaninmu da PDP, amma mun yi ƙoƙari mun kawo Asiwaju wannan jiha tamu da na yi farin ciki da wannan sosai.
Eh, mm. Eh, ka yi farin ciki da wannan da kasancewa ka fito daga jihar Jigawa.
Yawwa, mun kawo masa, kuma gashi jihar Jigawa ta kawo ƙuri'a ta yadda ya kamata an bashi, amma abin da ya sa bata zo kamar yadda ya kamata ba shi yasa aka samu wannan low turn out na voters ɗin.
Mm.
In ka duba gabaki ɗaya ƙuri'an ma nawa aka kaɗa, bata wuce miliyan 17 ba
To da kowa ya fito, eh.
da wani abu. Da kowa ya fito, an fito da irin wannan kazaman kuɗi da yadda za a lalata abin wanda Muhammadu Buhari a wannan yanda yake dama shi ya riga ya faɗa ya ce abin da zai bar wa mutane idan ba a ga abin da ya ba, barantana mu mun ga abin da ya idan ba ku gani ba to zai bar sahihin zaɓe, zaɓe sahihi mai inganci wanda ciwo za a yawwa zai rinka tunawa.
Mm. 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 Tarihi zai riƙa tunawa da.
Za a ji wahala ne, za a ji daɗi, a'a, zaɓe dai ya zama credible wanda an same shi duk da wahalar da aka shiga na matsatsin 'yan kwabbai a hannun al'umma.
Eh. To amma wannan matsatsi da kake magana, da farko ɗan takararku ya ce ma dan shi aka yi, ya yi surutai, ya yi maganganu da yawa, amma yanzu kuma kun juya kuma kuna cewa ya amfanar.
Eh to ka san ita abin da za ta haifa gobe mutum bai san yadda za ta zo masa ba.
Eh, na.
Wani duk inda aka ce kaman za ka ga wani ya samu babban rabo to yana tare da babban bala'i.
Mm.
Haka babban bala'i yana tare da wani babban rabo. To mu wannan babban bala'in na farko shine ya zame mana wani babban rabo a tare da mu, kuma mun ga abin da ya haifar, ta haifar mana da ɗa mai ido wanda mun ji daɗin hakan.
Gwargwadon dai girma, eh. Mm. To. Eh. Eh.
Kuma gashi yanzu zaɓe yana tafiya daidai.
To da farko jam'iyyu kamar na PDP da NNPP da har ma da Labour ɗin sun nuna cewa su sun ma ji daɗin wannan matsatsi da aka shiga, wanda suka nuna cewa dama tun da kun amsa cewa dan ku aka yi, to su bai shafe su ba. To amma yanzu kuma sun dawo kamar ana cewa me ka fahimta ya haddasa?
A gaskiya Malam Umar, kullum ina gaya mutane Asiwaju mutum ne wanda kullum shi al'amuransa yana da abubuwa da yake caccanjawa.
Eh.
Kamar shi ma yana setting, idan har babu wannan me za a kawo ya mai da mamacin gurbin wannan.
To. Eh.
Idan gurbin wannan bai ba, menene kake ganin za a yi don a mai da gurbin wannan?
Eh.
Ya nuna musu ko bugin ƙirji shi aka yi wannan abin, to sun yi reluctant, sun zauna, eh shi aka yi wa mu ba dama ba mu da kuɗi. Su yanda suka nuna ba su da kuɗi. Sai gashi su ake ganin cewa ma suna fito da kuɗaɗen ana kamawa, ana nuna wannan agent kaza, ga wannan majalisa a sanata da aka kama da kuɗi dala a tsugunin ga sanan yana bayani, ana a cikin duhu dare ana tambayarsa ina zai kai wannan kuɗi. To za ga duk abin da ake ganin kamar an yi shi ne dan jam'iyyar APC saboda ita take da mulki, to ƙazantar ba a samu ba a gurinta, sai ake samun a gurinsu.
Ko dai ba a samu da yawa ba watakila.
Babu ma shi ga baki ɗaya. Kuma duk mutanen da suke fi sabilillahi, yau zan gaya maka wata magana tun da dai zaɓe jikina ya riga ya bani, alhamdulillahi za mu samu nasara, saboda ba zan yanke hukuncin ba cewa mun ci zaɓe yanda nake girmama gidan talabijin ɗin nan a nan ba, a'a zaɓe ana nan, amma jikinmu mu 'yan jam'iyyar ya ba mu ci zaɓe.
Za ku samu nasara. Ya ba ku cewa za ku samu nasara na.
To yau zan gaya ma duk magana kuɗi da kaji ana cewa Asiwaju na da kuɗi, yana da kuɗi. To ni dai ina Presidential Campaign Council Grassroots Engagement na Northwest, ban ga wannan kuɗin ba.
Ba a ba ku kuɗi.
Ba a ba mu wani kuɗi ba. Duk abin da kaga mun yi da kuɗin mu ne muka yi saboda jam'iyyar da muke cikinta. Sai dai dama muna cikin jam'iyyar kuma muna da appointment wanda ya kama a kaɗan kaɗan a cikin National Assembly, muna moruwa da wannan jam'iyyar. To abin da ka mori da shi shine naka, kuma abin da kaga al'umma an musu ka tabbatar da cewa an yi, to sai ka je akan wannan abin. To amma wai wani kuɗin Asiwaju a ce wai kuɗin Presidential Campaign Council ko kuɗin jam'iyya an ɗauka an ba wani wanda na gani, to ni ban gani ba.
A ce an yi wasa da kuɗi. To, amma wannan kamar abu ne da 'yan Najeriya za su yi mamaki, kuma wasu za su ga nauyin su karɓi irin wannan jawabi cewa watakila dai an yi musu PDP, da PDP ake cewa, yanzu daga baya ake cewa an yi musu APC.
An yi APC.
Wato da farko ana ganin kamar kuma kun koka da wannan rashin wato sarƙaƙiya ta kuɗin. To amma daga bisani kuma za a ce kawai talaka ya fito saboda Allah ne ya yi wannan zaɓe, duk da mun ga waɗansu gwamnoni sun yi dabara wajen raba shinkafa da turaman zannuwa a madadin wannan kuɗi da ya kamata a raba. Duka wannan in ba a ba da cash ba, babu kaya da kuka raba ko da aka ba ku ku raba.
To shine maganar da take faruwa, akwai gudunmawa ta mutanen da suke ɗan cin abincinsu, 'yan kuɗinsu da suke amfana da su, za su iya rabawa gida biyu su ce wannan bara mu ba shi ɗan takararmu, mu ma mu ba da gudunmawa, saboda idan har an kafa gwamnati an san cewa mun yi wani abu daidai gwargwado wanda mu ma za mu taimaki al'ummarmu mu zo.
Eh. Eh. Na'am. Na'am.
Amma idan muka zauna haka buris muna baki muna ta magana, kai baka shiga ba, kana gefe kana ta surutu, idan an kafa gwamnati me za ka iya cewa?
Ba abin da za a yi kace.
Ba abin da aka ce. Kuma jama'ar ka da kake tare da su, su ma kullum sai su zama cewa duk abu ana yi ne saboda al'umma. Ita gwamnati ana yin ta ne ba wai don ta ci riba ba, don ta inganta al'umma. To wannan shi ne.
To tun da ka buɗe waccan magana da ka ce da yake ta zo ƙarshe, mu kalli zarge-zargen da aka yi ta yi na cewa mutanen fadar shugaban ƙasa ba sa yin wannan ɗan takara naku, suna ma haddasa maƙarƙashiya idan a kada shi, har ma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya fito ya yi irin waɗannan maganganu. To yanzu da kuke da wannan garanti na samun nasara, har yanzu kuna ganin cewa ko ba a san sa ɗin ne a fadar shugaban ƙasa ko ba a fahimta ba ne?
A wannan Malam Umar rashin fahimta ne.
To.
Shi duk inda aka ce uba da ɗa, ba za ka nuna kana son ɗanka ba a gaban maƙiya.
To.
Dole sai siyo kanka.
Eh.
Yanzu da ba wannan magana ake ba, da ba magana saba an yi overvoting a Ekiti an samu saba, da ba shi ake ba.
To. Da ba shi ake ba.
Da za ka ji ana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fi son Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a kaina, hadimin shugaban ƙasa, fadar shugaban ƙasa.
Eh. Eh.
A'a, duk wannan ba haka ba ne. Shugaban ƙasa yana abu yanda ya kamata, yanda ita doka da oda ta tanadar. Ɗan takara jam'iyyar APC ne, ba ɗan takarar Muhammadu Buhari ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Ɗan takara ne in ya je ma kamfen ɗinsa zai gaya al'umma cewa wannan ɗan takarar da jam'iyya ta tsayar muku ne, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mutumin kirki ne, ku zaɓe shi, ɗan kishin ƙasa ne.
Mm. Mm. Eh. Eh.
To me kuma zai ce da ya wuce wannan?
To amma wasu na ganin cewa na ciki na ciki, kamar da wuya idan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai gafartawa waɗanda aka kawo masa ƙorafin cewa sun ƙi amincewa da tayin, wato su yi shi idan ya samu nasara.
Ai ita siyasa ba za ka gane masoyinka ba kuma ba za ka gane maƙiyinka ba lokacin da kake yin ta, lokacin da kake neman yaƙin zaɓe.
Na'am. Eh.
Akwai wanda na taɓa haɗuwa da shi, ban taɓa zuwa kamfen ɗinsa ba, amma da ya gani ya ce jiya muna tare da shi a gurin kamfen.
Mm.
So lokacin da ɗan takara yake yaƙin neman zaɓe, kowa nashi ne, baya iya tantancewa wancan waye wancan waye.
To. Eh.
So duk abin da za a kawo masa wannan baya son sa, kuma barantana yau ba faɗuwa ya ba, cin zaɓen nan muke masa kyakkyawan zato cewa an zo ƙarshe nan da awa 5 ko awa 6 za a tabbatar.
Mm.
Kuma a yanzu yanda muke magana a nan gurin kaman filin bal ne, an je half time, mun zo muna magana da ni da kai, ni na fi kowa ƙwallo yawwa.
Cin ƙwallaye, eh, ga kuma lokaci ya kusa, eh, eh.
To kaga a yanzu haka, a yanzu wannan lokacin kaga muna da big, mu muka ci zaɓe a yanzu haka, mun ci zaɓe.
Eh, a yanzu da za a tsaya a haka.
Eh, mun ci zaɓe. To kaga alhamdulillah dole ka gani cikin farin ciki da nishaɗi da walwala da samun ragamar gwamnatin Najeriya.
Mm, mm. Eh, to wasu na ganin kamar za a iya samun kwatankwacin abin da ya faru a 2015, inda aka ga shi shugaban ƙasa mai ci a lokacin ma ya kira ya taya murna tun kafin a kai ga faɗin sakamakon ƙarshe, ya taya wanda ake ganin zai lashe zaɓen.
To ka gani wannan abu ne.
Akwai yiwuwar ya faru wannan karan, duk da dai wasu suna ƙorafi ɗin?
A'a, wannan karin ba zai iya yiwuwa haka ɗin ba, saboda waccan ana cikin tsaka mai wuya ne, kuma wani ɗaya ya tashi kamar Orubebe da ya tashi yana ta wannan faɗan.
Ba zai yiwu ko? Mm.
To kuma ka san shi Goodluck Jonathan mutum ne mai son zaman lafiya a tattare da shi, kuma akwai international communities da suka rinka nuna masa danja ɗin abin da zai faru.
Na'am. Mm.
Wannan kuma muna zaune lafiya, an yi zaɓe sahihi, zaɓe mai kyau, kana bacci an tashe ka, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama shi, ka ci gaba da shan shayin ka.
Mm.
To menene kuma ya rage?
A ina nufin su waɗannan 'yan takara uku da ke bayansa, watakila dai za a ce PDP tana nan, Atiku Abubakar, ga Peter Obi watakila na biyu, Rabiu Musa Kwankwaso na uku, na huɗu kai.
Eh, eh, mm, mm, eh,
Akwai yiwuwar ɗaya daga cikinsu ko su duka ɗin su kira shi a waya su taya shi murna, ko kana jin ba zai yiwu ba?
yawwa, zai iya yiwuwa, zai iya yiwuwa, wannan zai iya yiwuwa.
Oh, zai iya yiwuwa ko yawa shi nake. Oh, to.
Amma na shugaban ƙasa haka su waɗannan zai iya yiwuwa wani mai hankali wanda ya tabbatar kamar Rabiu Musa Kwankwaso da muke masa kyakkyawan zato, zai iya kirawa ya yi wannan murna, saboda shi ma akwai zaɓensa na gwamna.
Eh, su ɗin cikin waɗanda kana ganin zai iya kira. Eh. To amma a hasashen da kuke, kamar zuwa wani lokaci, yammacin yau watakila zuwa safiyar gobe, ko yaushe kuke zaton idan wannan ƙura ta Obasanjo ta lafa, watakila wani daga ciki zai kira waya?
Malam Umar, kana so kai magana Obasanjo, wannan ƙurar ta Obasanjo kar mu ɗauke ta komai, ba ƙura ba ce, saboda duk inda ya kawo ƙurarsa sai a kwantar masa da ita.
Eh, ba ƙura ba ce. Eh.
Na gaya ma mutum ne wanda ya kamata a killace shi. Bai kamata ya to nan gaba ina ganin nan gaba insha Allah za a samu a killace shi ya samu guri ya zauna dan ya gaji, kuma duk zai iya haddasa wata tsohuwar, aka ce tsohuwar mota za ta iya haddasa fitina a ƙasa.
To ai ba a killace shin ba. Eh, tunda ba a killace shi ba. Eh. Mm.
To killacewar shi ya kamata a ce an masa.
Mm.
Wannan ina ganin abin da ya kamata kenan. Kuma insha Allah wannan zaɓe ne da ya sahihi kuma wanda muna ganin babu.
To idan ta tabbata Bola Ahmed Tinubu aka rantsar ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, wannan zarge-zarge da aka yi ta yi a baya cewa Yarbawa za su mamaye gwamnati, ba za a yi da Arewa ba, ba wata ajanda, har ma ita Hajiya Naja'atu da ta fito ta marawa ta bar wancan ɓangare ta dawo ɓangaren Atiku, tana mara baya, tana faɗin abubuwa akan cewa ba shi da ajanda kan Arewa. Kai a iya natsuwarka, ka fito daga jihar Jigawa inda ƙuri'un nan na Najeriya ma duka suka fi yawa a wannan yankin. Ka gamsu kuwa Wannan shugaba idan ya samu nasara zai mai da hankali kan Arewa?
Sosai, na gamsu da wannan. Dan ba shi a yanzu haka ba shi da wasu al'umma da suke bin sa da suka wuce mutanen Arewa masu kaifin basira. Dan duk wanda zai bi shi, kullum ina jaddada wannan, in baka da kaifin basira to ba za ka iya bin sa ba.
Ba ka iya bin sa.
Mu ma muna ƙoƙari ne kaga muna bin sa daidai gwargwado. To amma ina ganin maganar shi dai ya ga abin da ya faru a wajen kaɗa masa ƙuri'a. Kuma Najeriya dai ba ta ƙabila ɗaya ba ce ko kuma ba ta addini ɗaya ba ne. Saboda haka idan har ka zo rantsuwa ka rantse da abin da za ka yi aiki, to dole kowa ɗan Najeriya ka ba shi hakkinsa.
Ka ba shi haƙƙi.
Kuma muna tabbatar da cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba mutum ba ne wanda yake ƙullatar wasu a cikin zukatansa. Wannan an riga an wuce, an shigo kuma wata administration ɗin. An gama primary election, an gama secondary election, kuma an shiga yanzu cikin gwamnati. Yanzu kowa da kowa zai zo a yi tafiya tare. A cikin waɗannan 'yan takarkarin ma na san Asiwaju a yanda nake ganin a tausayinsa a zukatansa ba zai iya barin Peter Obi. Ai ɗan takara ne wanda ya kamata ka bashi minista na ko da commerce and industry ne, saboda kaifin basirarsa a fannin kasuwanci.
Kana jin za a yi irin wannan gwamnati da ake cewa unity government?
Ina ganin yawwa, ina ganin sosai duk ina ganin za a yi wannan unity government ɗin, haka nake kyauta zatonsa, saboda ba shi da riƙo.
Su Dr. Rabiu Kwankwaso duk a jawo su a ba su.
Mutum ne wanda yake son ya ga ci gaban al'umma, kuma Najeriya za a gina ta sama da shekara 50 a turbar na ci gabanta.
Eh, eh,
'Ya'yanmu da jikokinmu duk za su samu abubuwa demokaradiyya na more rayuwa haka.
eh. To kamar na ga Abuja ta tada ƙura ƙwarai da gaske, gashi ma yanzu wani labari da yake fitowa cewa an bayyana sakamakon wanda ta lashe zaɓen wato sanata a nan a birnin tarayya Abuja, Ireti Kingibe, da kuma irin nasarar da jam'iyyarta ta samu a wannan zaɓe.
Rita.
Me ya faru ne Abuja ta canza lokaci ɗaya? Akwai shi Philip Aduda wanda yanzu a shekara ta 12 yake a majalisar dattawa kawai, bayan ya yi shida, bayan ya yi takwas kuma a majalisar wakilai. Me ya faru wannan canji, kamar za a kwatanta da Legas ɗin?
Eh, za ka yi na ai da Lagos da Abuja duk garin cin 'yan rani.
Duk 'yanci 'yanci.
Saboda haka kuma duk inda ake kasuwanci, to shi Inyamuri yakan ɗan tsaya duba ya ga menene ya fi tafiya, estate developers ɗin nan da kayan gine-gine.
Eh, eh, eh,
To kaga yanzu wannan yana nuna ma cewa zaɓe ne aka yi shi sahihi.
na,
Kaga irin su Felix Aduda da suka zauna wajen tenuwa uku, yau gashi an karɓa.
eh,
To yanzu me za su iya cewa? Yanzu PDP za ta ce Labour Party ta yi rigging election ne ko kuma menene?
lalle.
To duk waɗannan abubuwa lokaci ne kawai ya yi aka canja wani sawun cewa wanda suke ɓuya da 2003 zuwa 2007 da 11 da 15 wanda suke tsaya a jikin Muhammadu Buhari su ci mulki, to yau ta ƙare.
Mm, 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 mm.
Sai dai kawai cancantarka da dacewarka shi zai baka.
To wace irin majalisa kake ganin za a iya samarwa a wannan karan, wanda ko a jihar Kano maƙociyarku an ga yadda jam'iyyar NNPP ta ciko 'yan majalisu da suke tahowa?
To wannan majalisa ita ce za ta zama kamar unity majalisa ɗin, wannan majalisa ta 10 da za mu shiga.
Eh, ta 10 lalle.
Idan ka gani su kansu abin da mutane suke zargi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai yi, to ya samu ƙalubale a cikin majalisar na cewa jam'iyyoyi na adawa duk gabaki ɗaya suna cikin wannan jam'iyyar.
Mm, mm, mm.
Kowa interest zai buƙata, kowa zai kare wa al'ummarsa.
Eh, eh,
So saboda haka za a yi gwamnati wadda take da akwai challenge a cikinta.
na.
Kuma shi shugaba na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a nan an gaya ma cewa is a crisis manager ne.
Eh, to, shi Obasanjo?
Mutum a shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana basirarsa tana fitowa lokacin da yake cikin ƙalubale.
Shi Asiwaju Tinubu, eh. Na'am, to.
To shi haka yake. So saboda haka zai zo Najeriya inda yake da 'yan adawa a cikin majalisar dattijawa da majalisar tarayya.
Eh.
Saboda ba zai da kyar in aka gama haɗa alƙalama, da kyar ita kanta jam'iyyar APC za ta zama majority leader.
Ta samu rinjaye. Eh, eh.
So kaga ba zai iya cewa ba Za a iya ya zartar da abin da ransa yake so.
Eh, dole sai an bi ƙa'idoji.
Dole sai an bi ka'idoji, an zauna da ɗan jam'iyyar wancan, an zauna ɗan wannan yadda ko to wannan tafiyar da za a yi ta ta daban ce.
Mm. Ta daban ce.
Kuma irin abin da Asiwaju yake so kenan.
Oh, haka yake so?
Mu ai dama muna son crisis na management, a lokacin kaifin basirarsa take zuwa.
Eh, kuma sai hakan ya sa ka kai aiki.
Sai ka ga ya aiki ya bujiro ga a Lagos lokacin da aka riƙe masa allocation aka hana shi, ga abubuwa da ya bujiro da su, duk wannan tallafi da ka gani ba yara kuɗin makaranta wa duk.
Mm. Mm.
To yanzu idan ya zo on board, waɗannan abubuwan da kake gani na different parties suna cikin majalisa, to lokacin ne za a zauna a yi aikin da ya kamata.
Mm. Eh. Na'am. Mm. To, a batun tsigewa fa, don wasu lokuta kuma ana magana idan majalisa tana da matsala da ko tana da shinkafa da wake irin wannan, to tsige shugaban ƙasa ba zai yi wahala ba.
To shi ne ai crisis ɗin da zai rinka faruwa, amma kuma shi ya san yanda zai hanyar da zai bi ya zauna.
Hanyar da zai bi ya fita.
Mu dama haka muke fata, ba ma san abin da yanzu kaga me ya kawo muka bulle.
Eh, eh, na'am.
Ai wannan crisis na naira ɗin da aka kawo shi ake ganin kamar an danne shi, to shi ne sai fito da plan B, a bulle ta can.
Mm. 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 Na'am. To wasu ƙarin rahotannin da suke shigowa a jihar Zamfara, Kabiru Marafa ya faɗi na jam'iyyar ku ta APC, har ma ana ganin kamar Ikra Aliyu Bilbis ne na jam'iyyar PDP ya samu wato kujerar sanata ta wato Zamfara ta tsakiya. Wannan duka kamar ƙarin hujja ne gare ka cewa zaɓe ne mai sahihanci tunda jam'iyyar APC tana faɗuwa a wurare da yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma na gaya ma shi Professor Mahmud Yakubu ya yi ƙoƙari saboda rashin cunkoso a polling unit.
Mm. Mm.
Na gaya ma kamar yanzu shi wannan kati
To, na zaɓe.
na zaɓe, idan ka ɗauke shi daga nan bayansa yana nuna maka cewa yawan mutanen da suke wannan polling unit ɗin.
Eh. To.
Idan ya wuce, kaga ina 303, idan ya wuce haka ya tafi 304 ko 500, za a datse sai a sake buɗewa.
To. Eh.
Shi yasa yawan polling unit ɗin ya ƙaru zuwa 179 ko 76 ne da wasu abubuwa.
Eh, haka. Eh. Eh.
So waɗannan an ƙara polling unit, kuma ya zamanto cewa 'yan unguwa suna haɗuwa a unguwansu, ba ɗan da magazan ba ya tafi can Garki ya ce zai yi, ko kuma wanda yake Taura a ce ya tafi Gujungu don ya kaɗa ƙuri'a, kaga zai iya tada fitina ya dawo gidansa ya kwanta.
Mm. Eh. Eh, lallai kuwa. Eh.
To a gidansa yake nan Taura yake, iyayensa ne a gurin.
Oh. To, in ma ya tada wuta a nan.
To shine aka samu wannan sahihancin zaɓen na nuna cewa ga wanda kake so ka zaɓa.
To. To.
To zaka ga wanda kake tunani, kaga his popular ma kamar irin su Kabiru Marafa, a ce yau sun zo Senate nan kuma sun sake da a ce sun faɗi.
Eh. Mm. Mm.
To ba wannan ɗan abubuwan masarufi da zaka ba talaka don ya zaɓe ka.
Mm.
A'a, zaɓe ne sahihi da Muhammadu Buhari ya tabbatar da cewa tun da ya faro tsohon soja ne, ya san kan lagon yaƙi, sannan kuma tsohon ɗan siyasa ne wanda ya faro ya yi siyasa tun daga 2003 har zuwa 2015, ba ƙauyukan da bai shiga ba.
Mm. Mm.
Ya je kotu wata 30 yana zaune a kotu, ana ta bai taɓa missing ɗin kotu ba sai lokacin da mataimakinsa ya rasu, Chuba Okadigbo.
Haka ne. Mm.
Ba abin da bai sani ba. Wannan saba ina gaya ma, da a ce INEC sun yi kuskure
Mm.
sun sa information daga polling unit, to da matsalar ta faru kamar yadda za a shiga rumbunta ne a hacking ɗinta, a jawo duk abin da za a sa, sannan kuma su zo suna cewa a yaya an kawo a hard copy kaza, yaya kuma saba ta ba da kaza.
To da an hard copy kaza,
To kaga daga nan sai su distract, shikenan daga nan sai su lalata mana zaɓen da aka ɗauko sahihanci.
wataƙila su 'yan adawan ma za su iya nadamar.
To yanzu abu ne ga hard copy, me ya fi ƙarfin ka ga original copy tun daga polling unit zuwa ward zuwa local government zuwa state zuwa Abuja, ka ce bai inganta ba? Gashi copy ne mutane sun kinkimo da motar sojoji da 'yan sanda.
To injiniya, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci kaɗan sha ruwa. Idan muka dawo sai mu ɗora kafin wato mu tafi can babban zauren da ake tattara sakamako.
To alhamdulillah.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda mamba ne a majalisar yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na wannan shekara ta 2000 2023. To a yanzu za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, mu ɗan sha ruwa kafin mu dawo. Kuma watakila daga yanzu zuwa kowane lokaci muna dakon a lokacin da shi Farfesa Mahmud Yakubu zai koma ya zauna domin ci gaba da karɓan sakamakon wannan zaɓe daga jihohi daban-daban bayan an wato kammala jihohi 14 a jiya. Yanzu ana tsumayar wato jihohi 22 da kuma birnin tarayya Abuja. Ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke da.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna dai tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yada waɗannan shirye-shirye kai tsaye domin kawo muku irin wato wainar da ake toyawa na tattara wannan sakamako na zaɓukan 2023 na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da aka gudana, wanda a yau aka shiga rana ta huɗu kenan na wannan zaɓe, wato 28 kenan, wato ƙarshen wannan wata na Fabrairu. To kuma muna tattaunawa ne da Injiniya Sa'id a Hassan Taura, wanda kuma mamba ne a majalisar yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa a wato Asiwaju Ahmad Tinubu, wanda kuma muke duba wannan batu na wato sakamakon zaɓe. Injiniya, barkanmu da dawa.
Barkanmu da dawa.
To masha Allah. A yadda nake gani daga nan shafin jaridar Daily Trust, a jam'iyyar ka ta APC tana kan gaba da ƙuri'a 7,132,559, wanda haka ya bata daman samun kashi 38.76 kenan a cikin sakamakon baki ɗaya, inda shi kuma wato Atiku Abubakar yake biye masa da ƙuri'a 5,612,520, wanda ya bashi damar samun kaso 31 cikin 100, inda kuma shi jam'iyya ta uku, wato ɗan takara na uku Peter Obi na jam'iyyar Labour, wanda yake da 4,114,854, yayin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP yake da 1,436,596, wanda haka shi kuma ya bashi dama zama wato mai maki 4 Da ɗigo 28. Peter Obi yana da maki 22.88. To wasu sukan ce kamar yadda ko kai ma injiniya ka kwatanta siyasa da maganar bal, wasu na ganin cewa akwai shan farko da wanda ake cewa early lead, to daga baya kuma sai a samu canji, wani za ga shine akan gaba, ko a yayin da aka saki 'yan gudu suka fara gudu, to wanda ya fara yin gaba baka iya sanin cewa ko shine zai kai, sai ka ga na ƙarshe ya zo ya isa inda ake so. Akwai yiwuwar wannan sakamako ya sauya daga yanda yake tahowa a haka na gaba ya koma baya?
A bana tunanin haka, saboda in ka duba duk jihohin da ake kawowa, duk inda ka ga PDP ta ba ta ci wannan jihar, to za ka duba ka ga tazara ba ta wuce ƙuri'u 10,000, 7,000, 5,000 haka, har ma ƙasa da haka.
Mm. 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 Har ma ƙasa da haka. Mm.
To idan kuma duk jihohin da aka ce APC ce ta ci, za ka ga sai ta ruɓanya sau uku take linka musu, saboda idan ka ɗauki kamar Legas da Kano, ita kanta Legas da Kano miliyan 1 ce da 320,000 da wani abu.
Mm.
Ita kanta PDP tana da 200,000 a Legas da Kano ba, in ka ɗauki guda biyu kawai.
A duka jihohin? Oh, to.
So irin waɗannan abubuwan akwai jihohi, ina ganin har yanzu Kaduna ma bata zo collation center ba, Sokoto ma bata ƙaraso ba.
Eh, haka ne. Eh, haka ne sosai.
So to irin waɗannan jihohi su ne za su ƙara tafiya. Kaga Borno ma bata zo, ka Borno cikakkiya ce wannan, muna da ita a cike take, saboda mataimakin shugaban ƙasa mutum ne jajirtacce mai sanin yadda siyasa take tafiya.
Borno ma bata zo ba. Mm. Mm. Haka ne. Mm. Mataimakin shugaban ƙasa daga wannan yankin, haka ne. Mm. Mm.
So ina ganin cewa wannan alƙaluma sai dai su ƙaru, amma ba dai su ragu ba, saboda yadda take nunawa tun daga farkon ka tsaya ka duba ka gani analysis ɗin, za ga fifikon ba shi da yawa.
Na. Amma ba dai su Mm. Mm. Mm.
Ina ganin Gombe ce kawai muka sami, aka samu wannan
Haka si to ka sako mu a gaba. Saboda gwamnatin APC ce gaskiya, kuma cikin 'yan majalisa tara da ake da su a jihar, guda biyu ne kawai suka tsallaka, duka bakwai jam'iyyar PDP ta ƙwace su a jihar ta Gombe, wanda kaga sabon al'amari ne za a ce da yake faruwa.
To ka gani, wallahi sabon al'amari.
To amma wannan yawancin nuna rashin amincewa da wasu ke gani, me yasa ake zargin cewa gara, nakan ji 'yan siyasa suna irin wannan maganan, gara a ce kai ka ci ko da ta hanyar maguɗi ne da a ce ka tafi kotu da ta fuskar sahihanci, cewa kana ganin cewa zaɓe kai ne sahihin ɗan takara.
Eh to wannan haka yake, amma ba haka yake ba dai za mu iya cewa.
To, to.
Domin ka duba in ka ci ɗin, an duba ka kaman kotu tribunal, mutum ɗaya ne za ka iya faɗan shi ma kansa ba ciye ba, saboda yanki ɗaya ne yake zaɓensa.
Eh.
Wannan kuma zaɓen da aka yi na 2023 ba kaman zaɓe ba ne na baya da za ga jam'iyyu guda biyu su suke karo da junansu.
Mm. Mm. Mm.
Sannan wannan jam'iyyun guda biyu ɓangare biyu ne. Wannan ya ɗauki ɓangarensa amma ba shi da mulki.
Mm. Mm.
Wanda ya ɗauki ɓangaren kuma kudu, za ka gan shi to su ne masu mulkin.
Mm.
So albarkacin mulkin zai iya taɓo kowane sashi, kamar Muhammadu Buhari in ka ɗauke shi 2003 da 7 da 11, duk ɓangaren arewacin Najeriya ne gabaki ɗaya kaf suke jefa masa ƙuri'an nan
Mm. Eh. Mm. Bai samun kudanci sosai.
miliyan 12, bai samun kudanci.
Mm.
Waɗannan Yarbawa kamar su Asiwaju masu hangen nesa suka ga wannan bawan Allah ba abin da yake buƙata da ya wuce ƙuri'a kamar miliyan 5 a yi masa tofin.
Mm. A ciki to ya ci zaɓen.
To shine 2015 aka samu daidaito tsakaninsu.
Eh. Mm.
To kaga yanzu wannan lokaci kuma ya samu miliyan 14, ya emerging as winner.
Kuma ya samu ƙuri'u miliyan 14. Eh. Mm.
To yanzu idan kana duba an zo an cire wannan lokacin, yanzu wanda yake mulkin ɗan arewa shi kuma ba irin na su Obasanjo ba ne wanda babu kan gado babu nutsuwa, ba shi haka suke ba.
Mm.
Shi daban yake, mutum ne mai son a yi gaskiya, a yi sahihancin zaɓe mai inganci ko da a gidansa ka taso.
Mm. Mm.
To wannan mun yarda da wannan jadawali nashi.
Mm.
To kaga yanzu idan ka duba ka gani Asiwaju bai rabe ne, amma ƙuri'ar sama da take tasiri a arewacin Najeriya take tasiri, ba don komai ba saboda albarkacin gwamnati da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Mm. Mm. Mm.
Har yanzu mutumin arewa da kake ganin sa grassroot, dan mu muka zagaya cikin grassroot, muka engaging ɗinsu, muka orienting ɗinsu, muka nuna musu, muka wayar musu da kai, muka haɗa kansu.
Mm. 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 Kuka wayar musu da kai.
To mun za mu gaya maka cewa soyayyar mutanen ƙauyen nan duk da matsatsi da suke ciki ta Buhari tana nan.
Ta Buhari tana nan.
Saboda wannan shine legacy ɗin da shi kansa Asiwaju ya hau yake tafiya a kansa.
Yanzu ba nadama ba ce kenan kalaman Bola Ahmed Tinubu da wasu a baya suke faɗa zai ɗora daga inda shugaba Buhari ya tsaya. Yanzu wannan abu ne tabbatacce kenan.
Tabbatacce zai dora a duk inda dama gwamnati take, dole kai abu na wanda zaka inganta al'umma.
Na'am.
Idan Muhammadu Buhari ya ɗauko turba inganta al'umma da ayyuka da aka fara yi na wannan tituna, na wannan layin dogo duk da ake yi, za a ɗora a kai.
Sai ka ɗora ana.
Sannan kuma sai a fito da wasu kuma jadawalin na daidai shi iliminsa da ya sani da kuma cabinet ɗin da zai shimfiɗa.
To.
To wannan ina ganin shi ne.
To injiniya, muna godiya ƙwarai da gaske. Yanzu lokaci ne da ake gab da za a koma a wannan dandali domin ci gaba da fuskantar wato ƙidayar waɗannan ƙuri'u. A daidai ƙarfe 4 ɗin nan aka ce wato shi Farfesa Mahmud Yakubu zai zauna. Da haka muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka ba mu, da fatan kuma za mu saurari ƙarshen, wataƙila za ka zo bayan an samu nasara ɗin ko kuma an faɗi.
To ni ma ina godiya. Allah ya saka da alheri. A'a, insha ba ma fatan wannan, ba ma fatan sana.
To muna muku fatan alkhairi.
Amin, amin. Allah ya saka da alheri.
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri namu na yau, wanda kuma muka tattauna a madadin shi bakon namu na yau, wato injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda yake mamba ne a majalisar wannan yaƙin neman zaɓe na Bola Ahmed Tinubu, kuma jigo ne, matashi ne a jam'iyyar ta APC. Sannan a madadin sauran ma'aikatanmu, musamman a Joy wanda ta ɗauki wannan shiri, sannan Mr. Aminu kuma wanda ya sada mu da ku. To duka duka nan za mu dasa aya, sai kuma gobe a daidai wannan lokaci za mu sake dawowa domin kawo muku wani sabon shiri. Da wannan ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa da ku mu kasance lafiya. Ma'asala.
To alhamdulillah, Allah ya saka.
Masha Allah. Kaga.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.